Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙanin mijina. Babi na 9. Amma yau akan wata banza soloɓiyo Momi ta ɗaga hannu tana shirin maka mani mari a gaban 'yata. Ba don Allah ya sa na janye fuskata ba da ta ƙara illata ni. Wanda wallahi wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, matuƙar da hannun Momi ya taɓa kuncina da sunan mari da sai na sake ta saki ɗaya, ta je can ta ƙarata da guntun munafurcinta da kinibibinta, tana neman ta shiga tsakanina da iyayena. Tom wallahi sai dai mu yi baƙin cikin a tare ni da ita, don ba mahaluƙin da ya isa hana mata komawa gidan tsoho a yanzu dai. Na san ka fahimci dalilin da ya sa nake ce maka ka fita batun auren nan naka, ka bari ka gama more rayuwarka ka ji daɗin rayuwarka, kan a ɗaura maka hawan ruwa a kawo maka abin da zai hana ka bacci. Shiru Hisham ba abin da yake yi sai bin sa da ido. Gaba ɗaya Hisham ya gama goge masa haddarsa. A tunaninsa da ya ga ya tsare Momi ya ɗauka ya yi nadamar abin da ya aikata. Ashe tubar mazuru ce ya yi ba haka ba, mugunta na nan tab a ƙahon zuciyarsa, da mugun halin da gaba ɗaya ya rasa ina ya nemo. Dalla malam excuse me, ka wani tsare ni da idanu kana kallo na sai ka ce na yi sata. Idan ba ka da abin cewa dalla ka kama gabanka, ka ɓace mana daga gani, ko da yake dama kai goyon bayansu kake yi. Cewar Hisham da ke tsaye sai ɓaɓɓaka masifa yake yi. Ya saki tsaki tare da jefa wa Fahad harara. Fahad kuwa murmushi ya sakar masa tare da maƙe masa kafaɗa irin oho ɗin nan kana ya ce, "Ok, ai ina ganin don na goyi bayan mahaifiyata ba laifi ba ne ko? Goyon bayanta kuma a yanzu na fara kuma wallahi ya Hisham ka ji tsoron Allah." Ya faɗa tare da dalla masa harara mai zafi. Kana ya juya masa baya ya bar gurin a fusace. Har Fahad zai shige daga ciki ya ji saukar muryar Hisham daga sama. "Wait, I want say something." Cak Fahad ya ja ya tsaya kamar wanda aka dasa. A hankali Hisham yake taka ƙafarsa ɗaya bayan ɗaya cikin taƙama da izza yake tafiya har ya kawo dab da Fahad, ido cikin ido suke kallon juna. Tsantsar kamannin da suke yi ya ƙara bayyana. A hankali Hisham ya fara magana sai ka ce mai ciwon baki. Cikin nuna isa da taƙama da izza ya ce, "Wani ɗan gargaɗi ne zan yi maka. Kar na ji kuma kar na ƙara ganin ka ƙara kai hannunka a jikin matata. Ban da iskanci da sabon salon iskanci irin na Turawa, ɗazu mai ya kai hannunka da har za ka riƙe mana hannun iyali? Tom wallahi umarni nake baka, idan kunne ya ji gangar jiki ya tsira. Ba da ni za a yi wannan iskancin ba. Idan ka kuskura ka sake na rantse sai na ci kutumar ubanku kai da Turawan, da ma Turancin, na dai gaya maka." Rai ɓace yake maganar bai ko jira Fahad ya ce kanzil ba. Fu ya wuce ko ƙara kallon gefen da Fahad yake bai ba, har ya fita harabar gidan. Kai tsaye motarsa ya shiga ya bata wuta da gudu mai gadi ya buɗe masa gate ya bar gidan. Dariya mai cike da zallar shaƙiyanci Fahad ya kece da ita, don shi lamarin ma ya soma ba shi dariya, wai zai ci kutumar ubansu shi da Turawa. Yo ashe ma yana son ta tunda har yake kishinta. Kawai zallar iskanci ne ya cika masa ciki. Kaɗa kansa ya yi kana ya shigewarsa ɗakinsa. Ya faɗa kan gado tare da janyo wayarsa da ke ɗayan gefen ya fara operating wayar a hankali. Sai kai komo Momi take yi a cikin ɗakin, sai ka ce an aiko mata da saƙon mutuwa. Ajiyar zuciya mai nauyi Momi ta sauke kana ta ci gaba da cewa, "Wannan abun da gaske ne, kawai ki ce ba za ki iya gaya min matsalar da ke tsakaninki da mijinki ba, amma zancen ki ce mana lafiya ƙalau kuke zaune duk bai taso ba. Saboda duk wanda ya san ki a baya ya gan ki a yanzu kallo ɗaya zai yi maki, ya tabbatar da a tsantsar damuwa a tattare da ke. Ni dai a baya na san Zulaihat ɗin da na sani fara ce, amma ina farin yake? Mai fara'a ce amma ina fara'ar take? Mai ƙiba ce gwanin ban sha'awa amma ina duk waɗannan abubuwan suka je? A halin yanzu ba ko ɗaya a tattare da ke, kin yi baƙi kin rame, gaba ɗaya kin sauya ba kamar a baya ba. Anyway ba zan takura ki ba akan sai na san me ke faruwa tsakaninki da mijinki ba, saboda idan na yi hakan na zama uwar banza kenan. Amma ki je a duk lokacin da kika shirya gaya mini damuwarki a shirye nake da na taimaka miki a kowace rana, a kowane lokaci. Kuma ina muku fatan alkhairi." Tana kai aya ƙala ba ta ƙara faɗa ba illa janyo wayarta da ta yi ta fara dannawa a hankali. Allah ya san Zulaihat na son ta gaya wa Momi amma kuma ba ta son Hisham ya yi tunanin ko ƙara ta kai shi, shi ya sa ta ce wa Momi ba komai. Ji take kamar ta buɗe baki ta faɗa amma ɗayar zuciyarta tana gargaɗinta a kan hakan. Sai ta yunƙuro za ta faɗa sai kuma ta fasa. Hawaye ne suka cika mata ido tab, a hankali ta ɗago da kanta.
Tare da zuba manyan idanuwanta da suka kaɗa suka yi jajir a kan Momi da take danna wayarta. Saurin zubewa ta yi a gaban Momi hawaye na zuba daga idanuwanta ta ce, "Momi, don Allah ki gafarce ni. Na san kina iya bakin ƙoƙarinki a kaina da ganin kin dawo da ni da mutuncina da kuma martabata a gun Hisham. Amma wallahi Momi, iya gaskiyata nake gaya miki. Ba abin da ke faruwa tsakaninmu. Da akwai Momi zan gaya miki." Tana kaiwa nan ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Wani baƙin ciki na ƙara ruruwa a ƙahon zuciyarta. Ba abin da take tunawa illa huɗubar da mahaifiyarta ta yi mata ta ƙarshe ranar da aka ɗaura aurenta. Ta ce mata, "Ina horon ki da ɓoye sirrin miji. Ɓoye sirrin miji wani abu ne. Kin fahimci inda na dosa?" A kullum waɗannan maganganun na mahaifiyarta su ke ɗawainiya da ita. Ko ta so ta faɗa sai ta tuna ta fasa. Ko Ihsan da ta buɗe wa cikinta ba ƙaramin haushi take ji ba idan ta tuna. A hankali Momi ta ajiye wayar da ke hannunta, ta janyo ta jikinta ta rungume ta tsam. A hankali take bubbuga bayanta, gaba ɗaya tausayinta ya gama mamaye zuciyar Momi. Momi ta tsani ta ga mace na kuka sanadin ɗa namiji. Ba ƙaramin zafi take ji a zuciyarta ba, duk da Zulaihat ta ce mata ba abin da ke faruwa a tsakaninsu, amma sam Momi ba ta yadda ba. Kawai ta ƙyale ta ne saboda Momi ba mace ba ce mai yawan takura, gaba ɗaya ba ta son fitina da tashin hankali, shi ya sa ta ƙyale ta. Ta san matuƙar ana tare wata rana za ta zo da ƙafarta ta same ta. A hankali Momi ta shiga lallaɓa ta tana ba ta baki a kan ta yi haƙuri, ta daina kuka ta ci gaba da addu'a. Da ƙyar Momi ta samu ta tsagaita kukan da take. Turo ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sa gaba ɗayansu suka zuba wa ƙofar ido. A zatonsu Hisham ne, sai kawai suka ga Fahad. Da sallamarsa ya shigo cikin ɗakin ya samu guri daga gefen mahaifiyarsa ya zauna, tare da zuba manyan idanuwansa a kan Zulaihat da idanuwanta suka kaɗa suka yi jajir kan azabar kukan da ta sha. Murmushi ya yi ya ce, "Antina, ashe haka kuka yake ƙara miki kyau. Momi, ara min wayarki na yi mata hoto, dama ba ni da hotonta ko ɗaya a wayata." Cikin sigar tsokana yake maganar. Daga Momi har Zulaihat suka sa dariya. Momi ta kai masa duka ta ce, "Son, har yanzu neman tsokanar nan taka tana nan ashe. Ya za ka ce kuka na yi wa mutum kyau a fuska?" Shiga fuska ya yi ya ce, "Allah Momi da gaske nake, dubi fuskarta da kyau ki gani za ki fahimci abin da nake faɗa." Harara Zulaiha ta watsa masa tare da saurin miƙewa tsaye ta yi hanyar toilet don wanke idanuwanta. Saboda ta lura sharrin Fahad yawa ne da shi, ga shi 'yar dariyar da ya saka su har sun ji damuwar ta fice mata a zuciya. Addu'ar shiga banɗaki ta yi kana ta turo ƙofar ta shiga, tare da rufowa. Shigarta ke da wuya ta ji kukan wayarta da ke cikin siket ɗinta. Saurin zaro wayar ta yi, ganin sunan da ke yawo a kan sikirin ɗinta ne ya sa gabanta ya yanke ya faɗi. Har kiran ya yanke wani ya ƙara shigowa, kana ta ɗauka a hankali ta kara a kunnenta. Cikin ɓacin rai wacce ta kira ta fara magana. "Shirmen banza shirmen wofi, ai na yi tunanin ko ba za ki ɗauka ba da na nuna miki tsantsar bariki. Ke har yaushe kanki ya waye da har za ki jibge ni kamar kayan wanki? Cikin kalolin bariki wanne da wanne kika iya? Na rantse da girman Allah kin ci darajar mai daraja kuma ina ganin mutuncinki. Da na yi miki abin da har ki mutu ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Har ni za ki saka na yi ƙarya kina neman ki zubar mani da mutunci a gun mutanen harkata su ɗauke ni maƙaryaciya. Tom kin yi ƙarya wallahi. Na wuce iskancinki, kalar barikin da na iya rabinta ba ki iya ba wallahi. Ki zauna nan namiji ya ta cin ubanki cikin gida, ki masa girki ya ci ya kwanta, ya gama cinye ki ya kuma gurza miki rashin daraja. Aikin banza kawai." Duk ta kashe wayarta ba ta jira jin komai daga bakin Zulaihat ba. Wani malolan baƙin ciki ne ya tunkaro zuciyarta, tana rashin ba ta amsar da ba ta yi ba, har ta katse wayarta. Dogon tsaki ta ja tare da kunna ruwa ta shiga wanke fuskarta. Kana ta ɗauro alwala ta fito gyalenta ɗaure a ƙugunta. Duk a zatonta Fahad ya bar ɗakin, ga shi kayan jikinta sun bala'in kama ta. Ido huɗu suka yi da Fahad da ya kafe ta da ido ko ƙiftawa ba ya yi. Ta yi saurin ƙasa da kanta tare da sauke gyalenta ta yi saurin rufe jikinta a hankali. Ta janyo sallaya da ke gurin ta shimfiɗa ta hau ta tayar da sallah. Fahad da ke zaune kusa da Momi tun da ta fito yake bin ta da ido, ko ƙiftawa ba ya yi. Duka Momi ta kai masa a baya, a tsorace ya ɗago da kansa tare da sosa ƙeyarsa. Wurga masa harara Momi ta yi tare da nuna masa hanyar fita ta ce, "Ungo nan, na ce ungo nan, tashi ka bar mana ɗaki na shaƙiyin yaro kawai."
Ta faɗa tana muntsule shi. A kunyace ya miƙe yana dariya ya fice mata daga ɗaki. Jannat ya hango zaune tana kallon katun ya sakar mata murmushi. Kana ya faɗa ɗakinsa kai tsaye toilet ya shiga. Ya yi wanka yana fitowa ya shafa mai kana ya saka ƙananan kaya riga da wando sun bala'in masa kyau. Ya feshe jikinsa da turaruka masu daɗin ƙamshi. Ya ɗauki keys ɗin motarsa da tun da ya je ƙasar waje ba wanda ya shige ta sai da zai dawo Momi ta saka aka wanke mashi ita tsaf. Lokaci ɗaya suka fito ɗaki shi da su Zulaihat. Momi na yi musu sai da safe. Hannu ya buɗe ya ce wa Jannat, "Zo mamana." Da gudu ta je ta shige jikinsa ya ɗauke ta tsaf yana mata lilo sai dariya take. Ya kalli Zulaihat ya ce, "Big Aunty, gida za ku je ne? Bara na yi dropping ɗinku kawai." "No, ka bar shi kawai," Momi ta yi magana, "da direba zai sauke mu, na gode sosai," ta faɗa a taƙaice. "Ok tom, ai shi kenan, Allah ya tashe mu lafiya." "Amin," ta ce. Shafa fuskar Jannat ta yi kana ya ce, "Babyn uncle, sai gobe ko?" Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. "Eh, sai gobe uncle." "To shi kenan, sai goben, ki kula da kanki." Yana faɗa ya sa kai tare da ɗaga wa Momi hannu ya bar gidan. Sosai Momi take jin farin ciki idan ta tuna Fahad ya dawo gare ta ba zai ƙara komawa ba, saboda yana matuƙar jin maganarta da yi mata biyayya. Abu ko fari ne matuƙar Momi ta ce baƙi ne tom shi ma a gare shi baƙi ne, shi ya sa take matuƙar son shi da ƙaunar shi. Sallama suka yi suka tafi. Tana tsaye a gurin har ta ji tashin motarsa, a hankali ta ji takun Daddy yana fitowa, ɗago da idanuwanta ta yi ta kalle shi cikin girmamawa ta ce, "Sannu da fitowa Alhaji." Bai bi ta kanta ba ya biyo ta gabanta ya wuce ya sauka ƙasa. Kunna TV ya yi tare da kamo tashar NTA kana ya zauna a kan kujera. Ƙarasowa ta yi gabansa ta zube a ƙasa tare da kama ƙafafuwansa ta ce, "Alhaji. Mijina, ka gafarce ni. Fushinka a gare ni tamkar dalma ce a cikin wuta yayin da maƙera kan fito da ita daga wuta don zubawa a ma'auni don sarrafa ta a kan abin da suke so su sarrafa. Tom haka nake jin fushinka tamkar ana zuba mani ruwan dalma a ko'ina na jikina. Ka gafarce ni don Allah," Momi ta faɗa tare da kama ƙafafuwansa ta fashe da wani irin kuka. A zuciyarta kuwa wani tuƙuƙin baƙin ciki ne ke ta kwarara a ƙahon zuciyarta saboda ta tsani wasu daga cikin halayen Alhaji musamman a kan yaransa na ko-in-kula da yake a kan duk wanda suka ci wa zarafi kuma ba dama a nuna masa kuskurensa ya hau fushi. Har cikin ƙahon zuciyarsa yake jin kukan da take yi. A duniya ba abin da ya tsana tamkar ya ga Momi na zubar da hawayenta. A hankali ya sauke shekararren ajiyar zuciya tare da furzar da iskar bakinsa. Ya saka hannunsa ya tayar da ita tsaye tare da rungumo ta jikinsa. Yana jin saukar kukanta har a ƙahon zuciyarsa. A hankali ya shiga shafa bayanta cikin muryar nan tashi mai saka Momi a natsuwa ya fara magana a hankali ya ce, "Me yasa kike son zubar mana da hawayen nan naki masu tsada a gurin nan? Ki yi shiru ki daina kuka, kin fi kowa sanin ba na son zubar hawayenki. Ina jin zubar hawayenki tamkar an buɗe zuciyata ne ana zuba mana ruwan zafi masu ɗan karen zafi. Sadiya, kin fi kowa sanin duk duniya a yanzu ba abin da nake so da ƙauna sama da yaran nan guda biyu. Kada ki manta bayan mun yi aure sai da muka shekara 10 Allah bai ba mu haihuwa ba, wanda har mun yi tunanin ko ba mu da rabon Allah ganin jininmu a duniya. Ba kalar damuwa da ƙuncin da ba mu shiga ba a lokacin, ba irin magungunan da ba ki faɗa ba akan idan kin haihu ko ƙuda ba za ki bari ya taɓa maki yara ba, bare hannun mutum. Ko kin manta lokacin da kike gaya min cewar yacce kika daɗe Allah bai ba ki haihuwa ba, matuƙar kika haihu tom duk wanda ya saka wa yaronki hannu kotu ce kawai za ta raba ki da shi, ko ki ɗauki babban mataki a kan mutum. Ko duk kin manta ne Sadiya? A yanzu gaba ɗaya na lura kamar ma ai kin daina son yaran, kin daina kula da su gaba ɗaya, ki faɗa min me yake damun ki ne? Idan bacci kike ya kamata ki farka ki san cewa mu ne kaɗai ya kamata mu ba wa yaranmu farin ciki." Fiye da ɗacin maɗaci haka Momi ta ji saukar maganar Alhaji. Wani baƙin ciki ne ya ƙara mamaye ilahirin zuciyarta. Cikin damuwa ta fara magana ta ce, "Ashe akwai ranar da uwa za ta daina son 'ya'yanta? Ashe akwai ranar da za ta zo uwa ta daina kula da yaranta? Alhaji, kada ka manta ni na ɗau cikin yaran nan tun daga kan wata 1 har wata 9 da kwana 10 kana na haife su a duniya, kuma na shayar da su har tsawon shekara 2 kowanne. Na sha baƙar wahala musamman a gurin haihuwar Hisham, wanda kai kanka ka ɗauka ba zan rayu ba. Na yanke ƙauna daga duniya duk a tunanina mutuwa zan saboda baƙar wahalar da na sha. Da ƙyar da siɗin goshi Allah ya taimake ni tare da taimakon likitawa suka yi nasarar ceto rayuwata har ka yanke shawarar cewa a juye mani mahaifa saboda ba ka son ka rasa ni. Amma da yake akwai rabon samun cikin Fahad shi ya sa Allah bai amince a kan nufinka ba. Amma sai ka yanke shawarar a yi mini allurar rashin ɗaukar ciki.
Har na tsawon shekaru 5, amma sam na ƙi amincewa da hakan. Amma shi ne yau za ka buɗe baki ka ce na daina son yarana. Wani kuka ne ya ƙara kubce mata mai cin rai tare da kokawa da numfashinta. Kana ta ci gaba da cewa, babu so da ƙaunar da ya wuce wanda nake nuna masa, Alhaji. To masu saurare, bari mu.